Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.
Assalamu alaikum mai sauraro, kana sauraron littafin Alƙawarin Jini, kashi na biyu. Idan mai sauraro bai manta ba, a kashi na baya mun tsaya a daidai wannan matashin saurayi ya ji amsa kuwar murya na cewa, "Wayyo Allah, taimako, a taimaka min, babu kowa a nan ne? Ku rabu da ni, ku ƙyale ni, me na yi muku?" Cikin hanzari ya dire daga saman bike ɗin da haɗe da ci gaba da dube-dube, wanda jin wannan ihun ya sa shi tunanin definitely something must happen, dole ne akwai wani abu a bayan wannan ihu da ya ji. But duk iya hangensa har lokacin bai ga ko da ƙwaro ya wuce ta wajen ba. Hakanan ihun da ya ji daga sau ɗayan nan sai ya ji an yi shiru. Saƙe-saƙen zuciyarsa ta fara akan ya duba ko kuma ya yi saurin barin gurin. Ya ɗan shafe mintuna yana nan tsaye can wajen kimanin mintuna 2 ba tare da ya gama yanke hukuncin ba. And still yana waiwayawa a side ko zai ga wani alama da zai masa showing inda al'amarin yake faruwa. Sannan hankali ya kalli gurin, sannan ya ajiye bike ɗin ya fara ratsawa ta cikin gonakin da ke gurin. Yana tafiya cikin sanyi da son kama koma menene a gurin. Ba rashin wadataccen haske da yake har lokacin gari ba wai ya gama wayewa ba ne, ga kuma duhun shuke-shuke, shi ne ya fi komai bashi takaici. Da sauri ya shiga laluba jikinsa ko zai samu abin da zai haska gudun kada ya haɗu da wani halittar mai cutarwa. Amma sai dai bai samu ba, wanda sai ma a lokacin ne ya tuna da ya bar phones ɗin nasa a hostel. Azama ya sake ƙarawa yana ratsawa tsakanin shuke-shuken. Kokawa sosai suke yi da su, ƙartin maza ne har uku a kanta, amma a hakan sai son ƙwace kanta daga gare su take ba tare da girma yawansu ko ƙarfinsu ya tsorata ta ba, illa mugun nufinsu a kanta da take hangowa. But ta kasa saboda ƙarfin namiji ko da guda ɗaya ne ma ne ya fi na mace ba zai taɓa zama kuma ɗaya ba, bare ita da suka haɗu mata har su uku. Dole ne ta kasa ƙwacewa daga irin riƙon da suka mata. Ihu take son sake yi a karo na biyu ko za ta samu Ubangiji ya aiko mata mai cetonta, amma shi ma ɗin ba su ba ta wannan damar ba, don yadda suka ɗaure mata baki da hijabin ɗinta, haka ma sauran jikinta duk sun ɗaure ta, wanda zuwa wannan lokaci tuni har hawaye ya gama jiƙa mata fuska, kamar yadda take jin tsoron faruwar abin da suke shirin aikata mata. Haka zuciyarta cike take da fargabar rashin samun mai cetonta. Daidai wannan lokacin ne ɗaya cikin samarin da ke kewaye da ita ya kalle ta yana yi mata murmushi kafin ya furta, "Sabina, ke ma Sabina kenan, wato kin ɗauki magana ta wasa ko? Shin kina ganin ƙiyayyar da ke da mahaifinki kuke nunawa a kan maganar aure na zai hana ni aiwatar da wani ƙudurin na daban ne? Kina kallon kanki a mai wayo ko? Idan kuwa har kun yi wannan tunanin, lalle kun jahilci kanku da har kuke tsammanin idan kun ƙi amincewa da batun auren zan rabu da ku. Ni ba irin ku ba ne, kuma ba irin sauran mutane ba da kuke ɗora yaƙininku a kan haƙuri. Sam ni ban san shi ba, kuma ban haɗa hanyata da shi ba. Abin da kuka kasa fahimta ta da shi shine, a duk lokacin da na ga abu na nuna ina so, to ko ta wani hanya sai na tabbatar na mallake shi. Don haka a yau zan mallake ki, zan maida ke tawa da duk wani abu da kike taƙama da shi, zan cimma burina a kanki. Idan ya so kin ga babu yadda tsoho zai yi, dolensa ne ya bari a ɗaura mana aure an jima, tunda ya san babu wanda zai yarda ya auri ragowa. Ko ya kuka ce ‘yan hannuna?" Dariya dukkaninsu su ukun suka sheƙa da ita har suka sheƙe da ita har suna buga ƙafa irin ta tura haushi ɗin nan. Ita kuwa Sabina da ke yashi a gurin, yunƙurin magana ta shiga yi a yayin da wasu hawayen baƙin cikin suka sake tunkuɗowa. Dariya still duka suke yi mata cikin wani irin murya. Wanda ya yi magana ta farko ya kalle ta yana rawa da girgizawa.
Tamkar wani ɗan iska kafin ya ɗage kai da faɗin, "Wai magana kike son ki ne? Na ga kina kallona kina girgiza kai. Wani abu za ki ce?" Saurin girgiza masa kai ta yi, tana matsa ido. "Ha ha ha, gayu kun ji fa, wai magana za ta yi. Yo, maganar ya wuce ta ce na yi haƙuri na ƙyale ta? Ha. Cikinku ko akwai wanda zai taimaka mata ne ta yi magana?" Dariya suka sake sheƙewa da ita. Can daga gefensa na dama wanda ke kusa da shi ɗin ya ce, "Haba oga, waye zai bata wannan damar? Har kawai muna ganin gara a gabanmu mu je ta wuce mu. Ai da zarar mun buɗe mata baki, shikenan asirinmu ya gama tonuwa. Don haka akwai kawai mu ƙaddamar mata, amma fa oga kada ka manta ni ne a layi, daga kai sai ni, ko ya oga?" Dariya sosai suka sake fashewa da shi, wanda aka kira da oga ya ce, "Shege Goje, ka ce kai duk wannan batun naka hanya kake gyara wa kanka. A mai gida waye ƙi banza tunda kalamunce mana yau ɗaya dai. Gaskiya fa sarki, ina ganin kamar Goje ya yi gaskiya, gara ma kawai mu hanzarta tun kafin tsohon nan naku ya biyo sahu. Allah wallahi, ka san shi baya sanya akan wannan kadarar." Duka suka kalle shi suna haɗa baki da cewa, "Shege, a haka kamar baka magana, amma ka ji shi yanzu har cewa yake a yi sauri." Cewar Goje kenan da yake dariya ƙasa-ƙasa. Amma ga shi ogan nasu kuwa wani sabon haɗari ya yi, yana kallon su haɗi da nannaɗo wata uwar ashar yana faɗin, "Kai, dan uwarka waye tsohon namu? Kana nufin wannan rikitaccen dattijon nata ne ya zama nawa? Sorry, sorry mai gida, ai gani na yi kai da ita duk ‘yan uban iri ɗaya ne, shi yasa na ce eh haka, ka gane mana, ba wani abu daban ba ne nake nufi. Ko ya kace Goje?" Shi dai Goje kallonsa yayi yana murmusawa kafin ya ce, "Eh kuma fa kai ma ka ce wani abu, ila, amma dai ka san oga baya son irin wannan wargin." Kafin ma ya kai aya tuni ogan nasu ya datse shi a maganar tasa da cewa, "Amma don uwarka kai wani irin jaki ne, ban ce kada ka sake cewa wannan dattijon tsohona ba. Alaƙar da ke tsakaninmu da shi daban, alaƙar da ke tsakanina da ku daban, don haka ni bai haife ni ba, amma idan har ka sake, Allah sai na cire maka haƙori, idan ma ban fafe ka ba, kawai." Da yake duk sun san yaran, nan take Ila ya shiga bashi haƙuri, don ya san ogan nasu akwai saurin ɗaukan ɗumi. Bai tsaya sauraron Ila ba, ya buga masa tsawa da cewa, "Dalla ku sa kai can ku jira ni, kai kuma daga yau ka kiyaye harshenka, idan ba haka ba Allah za mu dinga samun saɓani." "A yi masa afuwa mai gida, zai kiyaye nan gaba." Faɗin Goje da yake wani buɗawa kamar wanda zai shiga a filin dambe. Murmushin da mai gidan nasu ya yi ne ya ba Ila sukunin haɗi da tabbacin sarki ya haƙura, don haka ko da suka ankare da abin da yake nufi da ya ce kawai kawai, kuma ya ce su sa kai, nan take suka juya haɗi da ɗan ba da tazara tsakaninsu suna masu hangen hanya ko za su ji motsin tahowar wani su yi alatin nasa. A kanta yake tsaye ya yi sabarin legs yana mata dariya game da fara on tie na thread da ke jikin trouser ɗinsa, wato kunce lawurjansa. Cikin zuciyar Sabina babu abin da take face sake kiran sunan Allah da neman taimakonsa akan ya cece ta daga sharrin wannan azzaluman bayan nasa. Kash, mai sauraro, a nan zan dakata don jin ƙarashin wannan labari. Mu haɗu a littafin Alƙawarin Jini kashi na gaba.
Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.